أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu sauraron wannan shirye-shirye da yake zo muku daga tashar Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Bayan haka ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina daɗa godewa Allah mabuwayi makaɗaici wanda ya kuma haɗa mu a wani sabon shirin aiki da hankali. Shiri ne wanda yake bayani, yake kuma kiran mutane game da su yi aiki da hankulansu, wato baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu ta hankali, su yi aiki da shi, su zurfafa tunani wajen kulawa da abubuwa na rayuwarsu domin su mori rayuwarsu ta duniya kuma su more ta a lahira. Aiki da hankali, Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran mu ga yinsa. Allah subhanahu wa ta'ala da masu hankali yake magana. Sannan a cikin Alƙur'ani Allah ya kirayi bayinsa da su yi tuntuntuni, su yi tunani na basira, su yi aiki da hankulansu da tunaninsu wajen gane maganarsa da ya yi a cikin Alƙur'ani. Wato mutum ya fahimci me Allah yake nufi da abin da ya faɗa, me Allah yake nufi game da buga misalan da yake yi, me Allah yake nufi game da ba da labarurrukan al'ummatan da suka gabace mu, me Allah yake nufi game da buɗe mana ni'imomi na aljanna, me Allah yake nufi game da buɗe mana azabobi na wuta. Allah kai mana tsari da wuta, kai mana muwafaƙa da aljanna, amin. Sannan mutum ya fahimci me Allah subhanahu wata'ala yake nufi game da yanda ya faɗa mana siffar masoyansa da kuma siffofin maƙiyansa. To duka wannan sai da hankali, ma'ana sai mutum ya aiki da hankalinsa zai iya fahimtar waɗannan abubuwa. To Alƙur'ani a cike yake da wa'azi, a cike yake, subhanallahi, wato da darasussuka daban-daban ga duk wanda ya imani da shi. Da haka satin da ya wuce na kawo wani darasi, wato labari da Allah subhanahu wata'ala ya bamu na mutanen Annabi Lutu, wato mutane ne kangararru masu saƙo, suka zauna suka yi abin da suka ga dama a ban ƙasa, suka ƙi jin maganar manzansu da aka aiko musu, suka ƙi sauraron umarnin Allah, suka bijirewa abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Don haka suka ci karansu ba babbaka. Amma Allah subhanahu wata'ala sai musu talala. Rana ɗaya da al'amarinsu ya zo, sai zama cewar ido ya raina fata, ya zama cewar babu su sai labarinsu ila yawmil qiyama. Wato Allah subhanahu wata'ala ya gama da su, ya gama da sha'aninsu, an rufe babinsu, sai dai kawai a dinga labarinsu saboda ya zama wa'azi, ya zama darasi, ya zama kuma mutum mai hankali ya dube su ya gani, sai kuma ya ja ma'ana ya ja kunnen kansa saboda ya tsira. To a yau kuma insha Allah za mu tafi ga wani darasin wanda Alƙur'ani ya faɗa mana shi, wato labarin da Alƙur'ani ya faɗa mana saboda mu darasantu da shi.
Shine labarin mutanen Annabi Nuhu, abin da ya wakana tsakanin Annabi Nuhu da mutanensa a takaicen takaicewa kenan. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam shine farkon annabin da Allah subhanahu wata'ala ya turo a ban ƙasa, shine farkon manzon da aka turo. Tsakaninsa da Annabi Adam ƙarni 10 ne, asharata qurun, tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuhu. Tun daga Annabi Adam har aka shafe ƙarni 10 ba a taɓa yi wa Allah subhanahu wata'ala shirka a ban ƙasa ba. Mutane suna kan tauhidi. Menene ma'anar tauhidi? Kaɗaita Allah da bauta, tsarkake ibada ga Allah shi shi kaɗai. Haka bayi suke tun daga akan a cikin wannan ƙarni guda 10. To sai aka yi wasu mutane, mutanen kirki salihai, su guda 5 aka yi su mutanen kirki. Su ne Waddu da Suwa'u da Yaghuthu da Ya'uqu da Nasu. Waɗannan bayi sun ba Allah, sun tunasar da mutane Allah, sun kaɗaita Allah da bauta har suka bar duniya. Bayan da suka bar duniya, sai zamana cewar mutanen da suke tare da su, ma'ana suka ji daɗin koyarwarsu, suka ji daɗin yadda suke ƙarfafar su akan su bi Allah, sai suka yi wata dabara wacce ba dabara ba ce kuma. Da haka sai suka sassaƙa ɗan mutum mutumin su kowanne daga ciki. Suka yi mutum mutumin Waddu, suka yi na Suwa'u, suka yi na Yaghuthu, suka yi na Ya'uq, suka yi na Nasu. Kowanne aka yi ɗan mutumin shi. Sai suka sa shi, suka saka su, suka ajiye su. Su abin da ya sa suka yi manufarsu shine idan suna kallon waɗannan bayi, to za su dinga encouraging ɗinsu wajen yin ibada, kamar yadda lokacin da suke da ransu suke ne, suke zaburar da su, suke ƙarfafa musu gwiwa wajen su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka aka ci gaba da zama a haka, suna ganin su suna tunawa, suna ganin su suna tunawa. Me zai faru? Waɗannan mutane waɗanda suke so waɗannan ɗan mutum mutumi su zame musu, ma'ana su ƙarfafa musu gwiwa, sai zamana cewa sai suka zo suka mutu su ma. Bayan da suka mutu kuma ba su yi wa na ƙasansu bayani ba akan cewar waɗannan ɗan mutum mutumi ba su muke bautawa ba, a'a kawai suna tuna mana ne wa'azuzzukan da suke mana da yadda suke kira mu ga Allah subhanahu wata'ala. Da haka ba ma so mu daina ganin su, mun sassaƙa su ne mu dinga ganin su suna tuna mana. Ba su faɗa musu haka ba. Da haka na bayan su sai zamana cewar sai suka ɗauka a yi waɗannan mutane bauta ake musu. Me zai faru? Sai zamana cewar kawai sai aka birkice, sai aka koma yi wa waɗannan mutane guda 5 salihai waɗanda aka sassaƙa mutum mutumin su, sai aka koma a nemi su bauta. To Allah subhanahu wata'ala sai ya aiko Annabi Nuhu saboda ya zo ya gargaɗe su na farko su bar wannan abu, su kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, su tsarkake ibadar su gare shi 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 kaɗai. Don haka waɗannan bayi sai zama cewa sai suka kafe akan wannan, suka kafe akan wannan laifin nasu, suka ƙi sauraron Annabi Nuhu. Bayan wannan kuma sai zama na cewar waɗannan mutane na Annabi Nuhu ba sa ganin girman Allah. Sannan bayan wannan ba sa kwaɗayin ladan da Allah subhanahu wa ta'ala ke bai wa bayi, saboda Annabi Nuhu ya kwaɗaitar da su ladan Allah idan suka yi imani da shi, amma ƙememe suka yi bursu. Sannan waɗannan bayi, wato mutanen Annabi Nuhu, ba sa jin tsoron azabar Allah. Sai zamana cewar Annabi Nuhu duk irin wa'azin da zai musu, duk irin wa'azin da zai musu ko a jikinsu, kamar yadda yake cewa A cikin suratul Nuh, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa, Annabi Nuh yake cewa falam yazidhum du'a'i illa firaran. Wato yi wa'azi, yi wa'azi, maimakon sursuna, maimakon jikinsu yi sanyi, ina wa'azinsa ba abin da yake ƙara musu, kiran da yake musu ba abin da yake ƙara musu illa firaran, sai tawaye. Sai zama cewar duk lokacin da ya kirke kiransu yake musu wa'azi, me zai faru? Sai su tattaushe, sai su toshe kunnuwansu don kar ma su ji abin da yake faɗa, kamar yadda Allah ke faɗa nan cikin suratul Nuh. Sannan bayan wannan su saka tufafinsu su rufe ma, su rufe kansu ma, su rufe, ba za ma su ba za ba ma ruwansu da su. Suka yi girman kai, wastakbaru istikbara, suka yi girman kai, iyakar girman kai. To a nan kafin na tafi ‘yan uwa, abin da ya kamata mu ayyuki da hankalinmu a waɗannan abubuwa da na faɗa na laifukan mutanen Annabi Nuhu shine, na farko sai mu ga cewa illar bawa abin halitta girma har ta kai matsayin bauta. Ma'ana illar bawa abin halitta girma har ta kai matsayin kamar yadda za a girmama, subhanallahi, za a girmama wa mai abin bauta Allah kenan subhanahu wata'ala. Idan ya zamana cewar mutane suna kiran kansu musulmai, suka ɗabi'antu da wannan ɗabi'a, to wannan ɗabi'ar abin da take janyowa rusa addini take kafatan ɗinta. Kuma bayan wannan mutum zai bar baya da ƙura. Don haka tsarin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora annabawa a kai kuma ya umarce su su ɗora mutanensu a kai shine farko wanda ake fara girmamawa shine Allah subhanahu wata'ala. Shi ake kaɗaitawa da bauta, shi ake yin aiki saboda shi, shi shi kaɗai. To wannan haka ya kamata kowa ya zama akan wannan kuma ya ɗora duk wanda yake ƙasansa. Abinda mutane kuma za su fahimta shine duk wani wanda ka so shi to ƙarƙashin son Allah ne. Duk wani wanda za ka girmama shi ƙarƙashin girmamawa ka da Allah ne. Duk wani wanda za ka kyautata masa ƙarƙashin soyayyarka da Allah ne. Kyautata bautarka ga Allah subhanahu wata'ala shi zai sa ka kyautata masa. Don haka Allah subhanahu wata'ala shi ne awwalan, shi ne first a wajen ƙauna, a wajen girmamawa, a wajen tsoro, a wajen shi kaɗai ake bautawa. To bayan Allah subhanahu wata'ala sai manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka dole ne dukkanin girma a bawa Allah subhanahu wata'ala, shi ya halitta, don haka ba a daidaita shi da abin halitta. Bayan Allah subhanahu wata'ala wanda za a girmama saboda girmama Allah, wanda za a so saboda san Allah, wanda za a bi saboda bin Allah, to shine Annabi alaihi salatu wasalam. Bayan Annabi alaihi salatu wasalam duk wani wanda za a so a ƙarƙashin wannan son yake, a ƙarƙashin wannan son yake. Saboda haka ba za a yi shigo gaba a ɗauki son wani a ɗora shi akan son Annabi alaihi salatu wasalam. Da haka sai mu aiki da hankulanmu sai mu ga me ya jefa mutanen Annabi Nuhu cikin wannan musibar ta shirka. Tunda Allah ya halicci Annabi Adam ba a taɓa yi masa shirka ba sai a kansu. Me yasa? Ya zama da cewar sun girmama salihansu, girmama wadda ta wuce kima, kamar sun yi gaban kansu. Dan me za su yi ɗan mutum mutuminsu? Kuma ko da a ce sun yi a lokacin, tunda su ne farko suka yi kuma da niyya kyakkyawa suka yi, me zai hana su bar wasiti su koya wa na bayansu akan cewa wannan abu da suka yi gashi ba su suke bautawa ba, Allah suke bautawa shi shi kaɗai, Allah suke bautawa shi shi kaɗai. Saboda haka Waɗannan suna kallon su ne a matsayin su ne musu tuni, suna tuna musu Allah subhanahu wataala. To bisi wannan ba, sai ya jawo musu babban musiba. Daga ƙarshe halaka ce gaba ɗayansu, kusan gaba ɗayansu halaka ce a duniya. Allah subhanahu wataala ya halakar da su, kuma azaban lahira tana nan tana jiran su. Saboda babu wani laifi mafi girma a wurin Allah fiye da shirka. Da haka wannan za mu ɗauki darasin cewar kada mutum ya kuskura ya ajiye wani hoto saboda girmama wani a cikin gidansa, alhalin ba shi da wata hikima da zai iya faɗawa na ƙasa da shi cewar dan me ya ajiye wannan hoto, ko da ce na da kyakkyawan niyya ma. Ballantana akasarin hotunan da ake kakkafewa a gida, akwai ni da kaina akwai abin da na taɓa ji an faɗa min. Aka ce wannan ne magana akan cewa dan me aka saka wannan. Aka ce wannan da kike gani, idan mutum ya saka shi, ko da baya nan, kamar ɓarawo ya shigo masa, to zai wa ɓarawo magana. Ya fa mutu, ya fa mutu shekaru aru aru. To ya tafi ya tafi ya tafi, har wasu suna ɗaukan sama kamar mai Allah. To saboda haka fitina ce babba. A nan za mu ɗauki darasi mai amfani da hankulanmu akan cewar babu wata girmamawa sai ga Allah subhanahu wataala, sai wanda Allah ya ce maka ka girmama shi, annabi kenan alaihi salatu wasalam. Da haka babu maganar cewar a kafe wani sura, a kafe wani hoto saboda girmamawa ko saboda ana ganin sa wai shi ya yi wa wani addini wani abu, babu wannan. Idan mutum yana da kyakkyawar niyya akan haka, to idan bai sani ba zai zo ya jawo kansa fitina, ya jawo wa mutanen da za su zo a bayansa fitina. Da haka idan mutum yana tsoron Allah, idan mutum yana son Allah, idan mutum yana bautawa Allah shi kaɗai, ba sai ya saka wata alama ba, ayyukansa su ne za su nuna. Haka idan mutum yana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana martaba shi, yana girmama shi, yana taimakonsa akan da'awarsa, ba sai ya kafe wani abu ba, ayyukansa za su shaida. Haka wannan ya zame mana darasi ‘yan uwa, mu kare imaninmu da muka yi da Allah subhanahu wata'ala. Ahir ahir mu ɗauki wani abin halitta mu girmama shi, mu daidaita shi da mahaliccin mu, ko ya zama sama ma da haka. Abin da yake faruwa kenan. Ahir. Bayan wannan darasin, abin da ya kamata kuma mu kuma dubawa shine, wato duk lokacin da mutum baya ganin girman Allah subhanahu wata'ala, alama ce ta bai san Allah ba, kuma imaninsa da Allah subhanahu wata'ala ba gaskiya ba ne. Saboda dole idan har mutum ya san Allah, ya san waye Allah, wallahi sai ya yi imani da shi. Dole ne idan ka ga mutum bai yi imani da Allah ba, bai san shi ba. Kuma ko da yana ikirarin ya san shi, ba sani ba ne irin wanda yake na daidai, a'a, sani ne gurɓataccen sani, don haka bai kawo masa imani ba. Amma har mutum ya san Allah ta hanya daidaitacciyar hanya, to zai imani da shi. Idan kuwa mutum ya yi imani da Allah ta hanyar ya san Allah sani na gaske, to babu wanda zai ga girma a kowane motsinsa kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Zai ga girman Allah saboda ya san shi a karance, kuma ya yi imani ya gan shi a mai a fili. Girman Allah baya ɓoyuwa. Girman Allah subhanahu wa ta'ala baya ɓoyuwa. Zuciya za ta cika da sanin girman Allah, sannan ido zai cika da ganin girman Allah. Dole ne ma, sai dai idan kawai mutum bai san shi ba. To da haka a yanzu abin da wannan magana za ta zame mana darasi ‘yan uwa shine, menene yake faruwa a cikin musulmai? Me yake faruwa a cikin musulmai da ba sa ganin girman Allah subhanahu wataala? Me yake faruwa? Zaka ga mutum ka tsoratar da shi Allah, amma wallahi al'azimu ko a jikinsa ɗan abu ɗan ƙanƙani a duniya idan ka tsoratar da shi zai firgita iyakar firgita.
Amma maganar Allah, maganar abin da ya shafi alƙawarin Allah na azaba a lahira ba zai iya firgitar da mutum ba. Wannan me yake nuna mana? Yana nuna mana cewar ba a san Allah ba. Da haka sakamakon rashin saninsa sai ya haddasa wa mutane rashin sakankancewa da shi, rashin imani da yaƙini da shi babu. To da haka menene magani? Sai mu bazama, muna da dama. Ko minti ɗaya aka baka a rayuwarka a yanzu, wallahi al'azima kana da damar da zaka iya gyara wani abu kafin minti ɗayan ka ya cika. Mu bazama, mu san Allah sani na haƙiƙa ta hanya kyakkyawar hanya. Bayan wannan sannan kuma mu sami imani tabbatacce ta hanyar sanin mu ga Allah subhanahu wata'ala, kuma mu nemi taimako wurin Allah subhanahu wata'ala wajen yadda zai tabbatar da mu a cikin imani, ya raya mu a cikin imani. Bayan wannan, a cikin darasin ayyuka na sabo na mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, kamar yadda na faɗa, ba sa kwaɗayin ladan Allah. Annabi Nuhu ya kwaɗaitar da su, ya kwaɗaitar da su, ina me yake jawowa? Idan baka yadda ba, ba za ka yi kwaɗayi ba, ba ma ka tsaya ka sani ba, ballantana ka yarda bare ka yi kwaɗayi. Wanda ya san alkhairan da yake wajen Allah kuma ya yarda, me yarda imani, to babu abin da zai dinga burge shi a zuciyarsa da idandunansa, wallahi al'azima kama alkhairan da Allah subhanahu wataala ya tanada. Komai na nan shirme ne, komai na nan fake ne, fake ne, komai na nan ba na gaske ba ne. To har idan mutum ya yi imani da lahira, zai zama cewar babu abin da yake burge shi kama aljanna, babu abin da yake ƙawatar da shi kama aljanna, da kusanci da Allah, da mutum ya yi wa Allah abin da yake so, zai zama shi ne kawai abin da yake ƙawatar da shi, kuma shi ne dama rayuwar. In mutum yana son rayuwa mai kyau, wannan shi ne rayuwa. Bayan wannan, mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wasallam ba sa jin tsoron azabar Allah. Ya yi musu, ya tsoratar da su har cewa suke yi ya kawo musu in shi mai gaskiya ne, ya zo da azabar. Duk wanda ka ji yana faɗar wannan, dama ka sani, ka san cewar bai yadda ba. In ya yadda ba zai faɗa haka ba. Mutum ya tsaya a titi ya rufe idonsa mana, ai ya yarda idan ya yi haka kaɗe shi za a yi ko? Amma zai yi? Ba zai yi ba, saboda me? Ya yarda take mutuwarsa za ta zo ko na kasa shi. To sai mutum ya yarda da Allah, ma'ana imani kenan tukunna zai ji tsoron azabar Allah. Sannan bayan wannan, daga cikin ɗabi'arsu suna tawaye, alfirar min sima'il wa'ad, suna tawaye, ba ma za su ji ba, su toshe kunne, subhanallah, su toshe kunne, su rufe da kayan su rufe da kayansu, kawai ba za su yi ba, girman kai, ba za ma su ji ba. Darasin da za mu ɗauka a nan, me yake faruwa a cikin mutanenmu a yanzu? Adadin mutane masu yawan gaske baka isa kai musu wa'azi ba, suna kiran kansu musulmai, ba sa sauraron wa'azi, ba sa bin hanyar da za su bi wa'azi. Waɗanda ma suke ji a cikinsu, to sai dai kawai abin da zai ba su dariya. Da haka yanzu sai aka ɗauki salo a cikin duniya, especially on social media, sai a cutting ɗin kawai ne wurin da zai baka dariya, abin da malami ya faɗa shi kawai kake so ka saurara, ko wurin da zai nishaɗantar da kai kawai shi kake so ka saurara. Mutum yana cutar kansa, yana yi wa wa'azi tawaye, bayan wa'azin nan da kuke gani shine magani. Tamkar mutum ne yana kwance yana jiya ranga-rangare a hannun Allah, ya ce shi kwata-kwata ba zai sha magani ba, saboda bai yarda cewar magani yana da amfani ba. Shi ne misalin mutumin da baya son wa'azi. Kana cikin lalura amma ba za ka karɓi magani ba. Ba a son wa'azi. To wannan ya zama cewar ya zame mana darasi, kowa ya aiki da hankalinsa, in ɗabi'arsa ce ya janye. Ka ji wa'azi, ka nemi ilimi. Kar ka ce wa busy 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 kullum haka ne, busy ba zai tafi ba wallahi, sai dai kawai mutum ya ji ana saka masa tukunya a fuskar shi.
To lokacin zai zama me? Zai zama free. Yana kabari free, ba wani aiki. Haka kake so? Haka kike so? Allah kai mana tsari. Saboda haka wajibi ne mutum ya karɓi wa'azi, ya mutunta masu wa'azi, ya mutunta malamai, ya mutunta masu wa'azi. A yanzu mun zo wani lokaci mafi yawan mutanen da aka raina su, aka mai da su ba komai ba, za a iya musu kowane irin zagi, irin zagin da za a yi wa ɗan tasha, za a iya musu kowane irin cin mutunci, su ne malamai da masu wa'azi. Yanzu malami idan yi wa'azi, idan aka zo sai a shiga social media a ci zarafin shi, a ci mutuncin shi. Mai wa'azi ya karanto aya ta Allah subhanahu ta'ala, ya karanto hadisi na Annabi alaihi salatu wasalam, amma sai ya zama me? Sai ya zama sai a je social media a ci zarafinsa, a ci mutuncinsa. Wallahi Allah ya kiyaye wannan halin da ake ciki, Allah ya sauke. Mutane da yawa za su mai da kansu kafirai ba su sani ba, wallahi. To don haka yin wa'azi wajibi ne. Malanta, malamai su tsaya a matsayinsu na malanta wajibi ne, saboda al'ulama warasatul anbiya, haka Annabi ma alaihi salatu wasallam yake cewa annabawa sun tafi, Annabi ma alaihi salatu wasallam shine na ƙarshe. Da haka abin da ya faɗa, al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne, ba su gaje su da komai ba na dirhami ko wani abu, abin da suka gaje su da shi ilimi. Da haka akwai malamai, akwai masu wa'azi. Malamai ba za su yanke ba, haka masu wa'azi ba za su yanke ba. Wannan wata warhama ce ta Allah subhanahu ta'ala ga bayinsa, kuma yanke hanzari ne, ba bawan da zai je wa Allah ya ce bai ji abin da aka faɗa ba. An yanke hanzari, ba shi da wani hanzari idan ya je ya haɗu da Allah, sai dai kawai ba zai yi ba, to zai je da sakamakon shi. Da haka Annabi Nuhu, kamar yadda na faɗa, shine farko na annabi, farkon manzon da aka turo, shine farkon wanda aka turo ban ƙasa. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya rayu rayuwa mai tsaho, subhanallah, rayuwa mai ƙaƙƙiya mai tsaho. Wato Annabi Nuhu iya shekarun da yayi yana wa'azi, ‘yan uwa, yadda Allah subhanahu wataala ke faɗa mana cikin Alƙur'ani, shine alfa sana ila 50 aman, shekara 1000, shekara nawa? 950, shekara 950. Duba, ba shekara fa 40 ba, ba shekara 80 ba, ba 120 ba, shekara 950 yana wa'azi, yana kira akan a kaɗaita Allah da bauta, akan abi shi da taqwa, akan abi umarninsa. Wannan shekara 950 haka ya shafi. Amma fa ma amana ma'ahu illa qalil, ‘yan kaɗan ne suka yi imani tare da shi. Allah ya buɗe annabta da shi saboda me? Annabawa su koya daga wajensa. Ba annabin da wannan shekarun Allah ya buɗe annabta da Annabi Nuhu. To tun daga lokacin aikin annabawa kenan, duk annabin da aka turo yana kira ne akan kaɗaita Allah, sannan kuma ya kawo shari'ar da Allah subhanahu ta'ala ya tsara ya gabatar da bayan da al'ummar shi. Farkon asali kowane annabi abin da yake da'awa na farko shine kaɗaita Allah subhanahu ta'ala. Bayan haka sai kuma ya wanzar, ya tabbatar, ma'ana ya presenting ɗin kuma shari'ar da Allah subhanahu wata'ala ya tsara wanda mutanensa za su zama akan, za su rayu a kanta, ma'ana za su bi ta, su yi rayuwa da ita. To Annabi Nuhu salon da ya ɗauka na da'awa ba wai salo ne kala ɗaya ba, bai gajiya ba, bai ƙosa ba, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke faɗa mana cikin suratul Nuh, ya kira mutanensa lailan, wato da'awar cikin dare ya yi ta, naharan, da'awar rana an yi ta, sirran ya yi ta a sirrance individually shi da mutanensa, ya yi ne, ya yi ta jiharan, ya bayyana, saboda mutumin da yake toshe kunnensa Kuma kenan yana buƙatar ka ɗaga murya, wala Allah duk yanda ya toshe kunnen akwai abin da zai shiga. Isgilanci ya yi ta a bayyane, ya ɗaga sauti, amma ko a jikinsu. To nan me za mu koya a nan? Abinda za mu fahimta a nan, ‘yan uwa, shine wallahi mu kiyaye kanmu da wannan yanayin da muke ciki. Yanzu duba yadda Allah subhanahu ta'ala ya sahala mana neman ilimi. Mutum yana China zai iya sauraron karatun mutumin da yake a Afirka. Rahamar Allah ce. Mutum yana Afirka zai iya sauraron karatun malamin da yake China kamar shi da shi suke magana, kamar ya san shi. Akwai kafafe, kamar misali kafafe irin na social media da za ku iya karatu, malami yana kallon ka, shi yana kallon ka, ga class ga komai. Muna tunanin wannan ba yasar ba sahalewa ce ta Allah ba, mi ta kanmu. Amma mun yi karatun bai mi karatu ba. An maka wa'azi a rediyo ka ƙiji, an je YouTube an maka ka ƙiji, an je Facebook an maka ka ƙiji, an bi ka ko ina, duk makwantarka an bi ka a yi maka wa'azi ka ƙiji. To ina kake so a yi maka? Ina kake so a bi ka? So kake a shiga cikin zuciyarka? An yi wa'azi a rediyo, mutum ya ce a'a ni ba na kunna rediyo ne, ai su ai aiki ya min yawa, an busy ko da yaushe kaza kaza, ba na wannan. To shike, an biyo ka YouTube, ka ce baka da lokacin budewa. An biyo ka YouTube, an biyo ka social media platform, ko an biyo ka duka an faɗa maka ka kici ko? An maka lailan, an maka nahara, an maka sirran, an maka ilanan, an maka jiharan. To me za mutum ya ce wa da Allah? Mutum ya fi so ya kalli shashanci da sokwanci da sabo. Mutum data da zai sa, ya saka data ya kalli, ya saurari abin da zai amfanar da shi, ya sa ya zama mai arzikin duniya da lahira, a'a ba zai yi ba. Amma ko da yaushe wani sab ɗin da yake yi monthly yake yi sab, monthly yake yi. Zai shiga fina-finai ya kalla, zai shiga wannan shirme, zai shiga wancan, zai shiga wacece. Amma baka da lokacin mahaliccinka. To idan mutum bai ji wa'azi ba, ya nemi ilimi, ta ina zai san me Allah yake so yi masa? Ta ina zai san me Allah baya so? Ta ina zai san alaƙarsa da Annabi alaihi salatu wasalam? Ta ina zai san halal? Ta ina zai san haramun? Ta ina? To haka Annabi Nuhu wannan salo, dukkan wannan process na da'awa haka ya dinga bin su. Lailan, naharan, sirran, ilanan, jiharan, duka. Falam yazidhum du'a'i illa firara. Toshe kunne, inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, shikenan sai suka yi abin da suka ga dama, suka miƙe ƙafa, suka miƙe ƙafa, suka yi abin da suka ga dama. Me ya faru? Allah zai bar su? Wallahi mutum bai isa ba. Allah ne maka wannan ne rahmatan minhu, shi ya halicce ka. Allah ba so yake ya azabta ka ba, Allah ba so yake ya baka wuya ba. Allah baya zalunta abin halittar shi, misqala zarra baya zalunta. Wa in taku hasanatan yudha'ifha, haka karamcin sai yake. Saboda haka idan kwa mutum ya ce ba zai ji ba, to wallahi Allah ba zai bar shi ba. Kar ku manta yan uwa, mu aiki da hankulanmu. Allah fa shine awwalan, shine akhiran, wala awwal wal akhir. Wanda ya dilin da waɗannan mutanen al'ummatin da suka gabace mu shine fa yana nan alhayyu alqayyum. Alhayyu alqayyum la yamutu abadan. Saboda haka ka kiyaye shi, na kiyaye shi, ki kiyaye shi, kowa ya kiyaye shi ya zauna lafiya. Don haka Allah subhanahu wata'ala da yake shine masanin komai, shine masanin bayinsa, yawa Annabi Nuhu wahayi akan cewar mutanen nan nasa fa ba za su yi imani ba. Iya waɗanda suka yi imani shikenan.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa cikin suratul Hud aya ta 36, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu ya'malun. Ya sanar da Annabi Nuhu cewa mutanen nan fa ba za su yi imani ba, sai dai waɗanda suka riga suka yi imani su kenan. Allah subhanahu ta'ala sai ya hana shi damuwa, fala tabta'is bima kanu ya'malun. Allah ya hana shi bakin ciki, yace kada ka yi bakin ciki da abin da suka kasance suna aikatawa, kansu suke wa, tasu ta kusa karewa. Da haka Annabi Nuhu sai ya roƙi Allah subhanahu ta'ala kankat, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyaran. Gida ɗaya na kafiri addu'a Allah kada ka bar shi, gaba ɗaya ka tafi da shi. Ba wai Annabi Nuhu ya yi addu'a ba ne kafin a sanar da shi, a'a, sai bayan da aka sanar da shi. Inda akwai sauran mu'minai, Annabi Nuhu ba zai musu addu'a ba. Sai da Allah subhanahu wataala ya sanar da shi cewar ba wani mumini nan gaba, an gama muminai. Mana waɗanda za su yi imani sun riga sun imani, waɗannan ku ba za su yi imani ba. Da haka Annabi Nuhu sai ya ɗaga hannu ya roƙi mahaliccinsa, Allah kuma ya amsa. Haka Allah subhanahu wataala sai ya umarci Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya sassaƙa ne jirgin ruwa. Annabi Nuhu kuwa a cikin umarnin Allah da kuma ɗaukin Allah, Annabi Nuhu ya fara sassaƙa jirgin ruwa. Don haka Annabi Nuhu yana cikin sassaƙa jirgin ruwa, duk lokacin da manya-manya a cikin wato al'ummarsa kangararrun kenan suka zo wucewa, sai su yi masa izgilanci. Saboda izgilancin da suke yi cewa to me ya kai shi kuma ya koma masa saki kuma, ina kuma ya ana da'awa kuma an koma sassaka jirgi, kuma su ƙasar su garinsu hikimar Allah ba su da ruwa, ba su da ruwan da ma idan ya sassaka jirgin ma'ana zai yi amfani da shi, ba su da kogi ko ƙorama ba su da ita. Don haka sai izgilancin su ne ya ƙarfafa su ne masa izgilanci. Don haka shi ma ya ce in taskharu minna, in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharu. Idan kuka yi mana izgilanci, wato idan yanzu sun yi musu izgilanci su ma za su zo su yi musu, saboda ba su san ma menene zai faru a kansu ba. Annabi Nuhu ya ci gaba da sassaka jirgi, subhanallahi, har ya riga ya kammalu. Allah subhanahu ta'ala ya umarci Annabi Nuhu da cewa ya ɗauki dukkan jinsin halitta biyu, wato aure aure, kamar misali zakara da kaza kenan, duka jinsin halitta biyu biyu ya ɗauke su, sannan da waɗanda suka yi imani da shi a wannan jirgin, wato gaba ɗaya ya haɗe da masu imani da waɗannan jinsin halittu duka a cikin jirgin nan. Allah subhanahu wata'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, hatta idza jaa amruna wa farat tanur. Wato abinda za mu ji tsoro, mu ƙara tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu san girman Allah. Wato su mutanen Annabi Nuhu ma'abotan amfani da tanderun gurasa ne. Don haka ruwan da ya fara zuwa ta tanderunsu kawai ya fara ɓuɓɓugowa da ƙarfi. Ta tanderunsu ya fara ɓuɓɓugowa, ta tanderun da suke gurasa ya fara ɓuɓɓugowa da ƙarfi, ta nan ruwan tufa ne ya fara. Haba, bayan ya fara ɓuɓɓugowa kawai sai ya ɓarke. Dama Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ruwan yana ɓarkewa an masa umarnin cewa duka da wanda suka yi imani da shi da iyalansa da jinsin halittu duka su biyu ya sa su a cikin wannan. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ɓuɓɓugo wa da waɗannan bayi ruwan tufa na ya ɓarke ya halakar da su kafatan ɗinsu. Dukansu suka nutse. ‘Yan uwa, ku dubi fitina ta ruwa. Subhana rabbi, Allah kai mana tsari. Halaka a cikin ruwa, ko ruwa ba na azaba ba ne, ba ƙaramin musiba ba ce.
Lantana Allah subhanahu wata'ala dama da niyyar ya azabta su ne a duniya kafin lahira. Ruwa ya fara ɓuɓɓugowa da ƙarfin shi da ƙarfin shi ta inda ba sa zato ba sa tsammani. To wannan shine girman wanda ba sa ganin girma, shine ƙarfin wanda ba sa ganin girmansa da cancantarsa da bauta shi shi kaɗai. Haka Allah subhanahu wata'ala ke da hikimar shi. Mutum a hirɗinsa da ikon mahaliccinsa, a hirɗinsa da taka dokokin Allah subhanahu wata'ala. Abin da ya kamaci mutum ko ya zama wajibi a kansa ya nemi shiryar Allah subhanahu wata'ala ya zauna lafiya. Da haka ruwan nan ya ɓuɓɓugo ya ɓuɓɓu sai da ya gama da su kafatan. Bari ku ji kuma wata ƙudura da izini da wanda yake mulkar duniya da abin da yake cikinta. Wato subhanallah, bayan ɓarkewar ruwan tufana ya gama aikinsa, sai wanda ya isa da shi ya ce, waƙila ya ardu bla'i ma'aki, wato aka ce da ƙasa ki haɗiye ruwanki. Wa ya sama'u aqli'i, ke kuma sama ki riƙe ruwanki. Allah ya ce wa ghidal ma, kuma aka kafar da ruwan. Wa qudiya al'am, kuma aka gama al'amari, wato an yi an gama. Wastawat alal judi, kuma jirgin ya tsaya akan dutse. Wato Allah subhanahu wataala ya tsirar da Annabi Nuhu alaihi salatu wasallam da muminai da iyalansa da kuma waɗannan jinsin dabbobi. Wa qila bu'dan lil qaumi zalimin, kuma aka ce halaka ta tabbata ga mutane azzalumai. Shikenan an gama da su. Gashi a darasin da zamu darasta a cikin wannan abin da Allah subhanahu wataala ya labarta mana a cikin Alƙur'ani mai girma shine, wato abin da zamu fahimta, duk lokacin da ka ga mutum ya sakankanci yana saɓo, irin ya miƙa wuya ga son zuciyarsa, ba abin da yake shayi, ba abin da yake jin tsoro, ya cikumi gaskiya yana faɗa da ita, wallahi ka matsa daga gurin shi, ka ji tsoron al'amarin shi, tasa ta ƙare. Duk lokacin da ka ga mutum ya irin wannan, ya kafe akan laifi, sannan baya shayin kowa, baya jin kunyar kowa, baya jin tsoron halin da yake ciki, baya jin tsoron menene zai je ya dawo, kawai ya yi girman kai, ba wanda ya isa ya faɗa masa, to ka tabbatar da cewar halakarsa ta zo ta kowace irin siga. Allah subhanahu wata'ala mai hikima ne. Sai dai idan Allah ne ya taimake shi ya koma ga Allah subhanahu wata'ala ya tuba, to Allah subhanahu wata'ala yana karɓar tuban wanda ya tuba da gaskiya, ya koma wurin shi ya tuba. Mu duba mu ga kangara da kangara da masu kuɗinsu da talakawansu da yadda suka bijirewa Annabi Nuhu tsawon wannan lokaci, shekaru aru-aru yana kiransu, shekara nawa, 950 sun ƙiji, amma duba cikin lokaci kaɗan Allah ya gama da su kafatan ɗinsu, shikenan. To idan mutum ya san wannan, in har hankalinsa zai dinga tintintini, ya dinga tunani akan wannan, yaya za a yi ko ya dinga kai tsaye ya dinga kutsawa laifuka? Ba zai yiwu ba. Mutum mutum ne zai iya kuskure, amma kai tsaye mutum ya dinga kutsawa laifuka, wallahi ba zai yi ba. Saboda ya riga ya sani waɗanda suka gabace shi ba su fi ƙarfin ikon Allah ba, ballantana shi. Mun san duka al'ummatan da suka gabace mu sun fi mu tsaurin rai, sun fi mu tsaurin rai, sun fi mu ji da wasu abubuwa sosai, suna da ƙarfi, subhanallah, sun fi mu ƙarfi, ba su da rauni irin wanda muke da shi. Dubi adawa abin da suka ce, man ashaddu minna quwwa, wane ne ya fi mu ƙarfi? Lokacin da suka faɗi wannan magana sun manta da cewa akwai mahaliccinsu, akwai mahalicci. In dai ko mutum yana da mahalicci, to mahaliccinsa ya fi shi ƙarfi. Amma da Allah subhanahu wataala ya tashi me da abin da suke rainawa ba su zata ba, ba su yi tsammani ba, Allah subhanahu wataala ya tafi da su. Da haka ayyukan da zamu yi da hankulan mu ƴan uwa shine, duk inda ka ga sabo tsallake shi. Baka da ƙarfi, nemi ƙarfin Allah, nemi taimakon Allah, nemi taimakon Allah akan yi maka tsari da shaitan. Allah ya taimake ka akan yadda za ka yi ka bi shi.
In kai haka da gaske, Allah zai taimake ka. Duk lokacin da kaga mutane suna kutsawa saɓo, suna israri irin su ƙage su dage akan laifi, rabu da su. Kai musu nasiha idan za su ji nasihar ka, idan ba za su ji nasihar ka ba, ka ƙi abin a cikin zuciyarka, ka rabu da su. Kar ka zama a tare da su. Saboda hikimar Allah ba guda ɗaya ba ce. Allah dukkanin ayyukansa da hikimomi yake yin su. Idan Allah subhanahu ta'ala ya aiko da wani abu, mutum zai kasance a tattare da waɗanda za a azabta. Saboda haka muna fata, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala, Allah ka ba mu ilimin da za mu yi amfani da shi, ilimi mai amfani. Allah ka ba mu tabbataccen imani wanda za mu yi maka biyayya ta hanyar umarnin annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka yi mana tsari da shirka, Allah ka yi mana tsari da taurin kai, Allah ka yi mana tsari da girman kai. Allah ka taimake mu alkhairin da kai mana a ƙarƙashin shari'ar mu, Allah ka sa mu gaishi, mu bi shi, mu gode maka, mu yi alfahari da shi, mu yaɗa shi. Allah ka taimake mu akan haka. Allah Ubangiji ka kare shari'ar ka ta musulunci. Allah duk waɗanda suke so su gurɓata mana alkhairan da ka tsara mana a shari'ar mu, Allah ka shagaltar da su da kansu, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka yi mana maganin maƙiyanka, maƙiyan musulunci. Allah ka taimake mu mu san menene shari'ar mu ta ƙunsa saboda mu kare ta, mu bi ta, mu so ta, ita ce gatan mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, ya shiryar da 'ya'yanmu da zuri'anmu da dukkanin musulmi ila yawmil qiyama. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatu ilmi ilayhi aslam wa la hawla wa la quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.